Maka duk mutumin da ya tara da matarsa tana haila sai ya yi kafara. Kuma wannan ana kiransa kafara, kafaratul wati'i fil haidi, kafara mutumin da ya tara da matarsa a cikin haila. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ya ruwaito hadisi an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya ha'idun. Mutum ne ya tara da matarsa tana haila, sai manzon Allah ya ce tasaddaqu bi dinarin, zai ba da sadakan sulan zinari, au nisfi dinarin, ko rabin sulan zinari. To yanzu ma rubu'u dinar nawa yake? Rubu'u dinar wanda ya fi 200,000 ko ina Malam Usman, ya fi 200,000. To idan ka ɗauka rubu'u dinar 200,000 misali, ka kaddara ma dinar ɗaya nawa yake, kaga ya kai kenan 800,000, naira 800,000 za ka bayar sadaka saboda ka yi jima'i da matarka tana haila. Manzon Allah ya ce to idan ma kana da talauci to an maka sauƙi, rabi. To shikenan ya dawo 400,000. To 400,000 ma ai kaga ba sauƙi ba ne. Me yake nuna maka? Kuma babu saukin da ya gaza wannan, babu shi. Ba a kuma ce an yafe maka ba. Malamai da suka inganta hadisin nan a tarihin musulunci akwai al-Imam Ali bin Muhammad wanda aka fi sanin sa da Ibn al-Qattan, akwai al-Imam al-Hakim wanda hadisin yana al-Mustadrak, akwai Ibn Hajar in ka dubi littafin at-Talkhis al-Habir mujallal na farko shafin 166, akwai Muhammad Nasiruddin al-Albani yana Irwa'ul Ghalil mujallal na farko shafin 218, wanda rabin shine mafi ƙarancin abin da ya wajaba zaka bayar, kuma malamai suna kiran shi kafara. Sai aka ce to idan ka ƙara ya wuce rabi fa huwa tatawwun, wannan kuma kai wa kanka zaka samu lada a kai. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas ya ruwaito shi daga manzon Allah. In ka dubi Sunanu Darimi, hadisin 1106, al-Imam Darimi ya tabbatar da hadisin kuma ya zo ta bayanin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Aka ce to ita matan kuma fa, matan da ta yarda har mijinta ya tara da ita tana haila, cewa aidan almar'atul mawtu'a alaiha al-kaffara, ai ita ma musulma ce, ya kamata ta bi Allah da manzon Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a biyayya ga dan adam a saba ma Allah. Saboda haka idan mijinta ya buƙace ta tana haila, ba ta da wani uzuri, haramun ne, ba za ta biyayya gare shi ba, tunda ta bi shi ita ma kaga kenan 800,000 ne. Fa wajaba alal mar'atil mutawa'a, a duk matar da ta biyayya ga mijinta sai ta yi kafara. Kuma zaka gani a littafin al-Mughni a mujallar na farko shafin 417, Ibnu Uthaymin a littafin sa Ash-Sharhul Mumti'u a mujallar na farko shafin 255 ya ce wujubul kafara min mufradatil mazhabi, wala immatu salasa yarawna annahu asimun bila kafara. Wannan mas'alar tana daga inda al-Imam Ahmad yake banta kawai. In ka ɗauki mazhabobi guda huɗu, Ibn Usaymin ya ce mazhabar Malikiya, Ash-Shafi'iyya, Al-Hanafiyya su sun ce ba shakka mutumin da ya tara da matarsa a cikin haila yayi laifi. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a suratul Baqara, yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi. Qarara Allah ya ce a kaurace wa mata idan suna haila. Kaga Allah ya haramta. Saboda haka in mutum ya tara da matarsa tana haila a masabobin nan guda uku yayi zunubi, yayi ta neman gafara. Al-Imam Ahmad.